An zaɓe shi zai musulantar da Najeriya. To, shekara 2 ya bai fara bai Najeriya menene? Yanzu sai ya kai shekara wani zai sauka shine zai musuluntar da Najeriya? Ai ranar gini ranar zane. Tun da ya zo da za mu ga zai kafa gwamnati, ministoci duka musulmi, za mu ce to, a sha abin da aka faɗa da gaskiya. Za mu ga zai sa hafsan hafsoshi wanda za su kawo mutane dole da kuma su menan ya sa musulmi. Za mu ce to, ashe da gaskiya. In ya yi budget, za mu ga kuma ya ware kuɗi domin gina masallatai da makarantar islamiyya. Za mu ce to, wannan abin da gaskiya ne. Mutumin da yake maganan a gina abubuwan da za su kawo raya da kasa da cin gaban kasa, ya nade ministoci Krista sun fi musulmi yawa, ya ba da cabinet rank minister Krista sun fi musulmi yawa, yana na waɗanda suka fi kusa da shi, waɗanda kuma suke shawara da shi, Krista ne ba musulmi ba. Kuma a zarge shi cewa wai yana nema ya musulunta da Najeriya. Ni musulmi ne, ina cikin waɗanda nake tafiya yi wa baba magana, wan ba shi shawara, kuma ya ce min ya ji ya gode. Ni musulmi ne. To saboda haka a kyautata wa mutumin nan, a yi mishi adalci, a faɗa gaskiya. Babu wannan abin tare da mutumin nan. A gidan baba akwai ma'aikatansa Krista waɗanda tun yana gwagwarmayar nema shugabanci nan yana tare da su, sun dawo villa tare. Akwai yaren mu ana cire shi Nandul Felix, ya yi shekara 20 da Buhari, Krista ne. To bai musulunta da irin waɗannan mutanen ba, Najeriya ne zai zo? Ai sai fara daga cikin gidan shi mu gani mana. Don haka masu wannan maganan, idan masu addini ne, su koma ga shugabannin addinin su, su nemi gafara. Sun yi wa shugaban ƙasar Najeriya Buhari zalunci.